Allah sarki talakan ƙasa ta Nijar. Da ake ci ma zarafi ba damu ba. Abin yakan bani tausayi ko kuma na ce takaici. Shugabanninmu, ku sani Allah yana ganin ku. Abin marmari ake ma maraba, wanda ba a ƙauna a kai shi shara. Kamun ka yau ni na gaji, zani fada kalaman nan ko da babu agaji. Wanda za ya sa 'yan uwana su shi. Mu ba mu yi koyi ba muke tashin jiki. Talakan ƙasa ake zubar da jini. Wallahi sai dai ka zage ni, amma sai na illata mutum ko babu adda ko aizata almakashi. Sai na maka kalaman da za su fauta zafi na ce maka kai la'anan lahu alaikum. Haba shugabannin ƙasar mu, kuna gani ake ci mana zarafi kamar kura da nama, amma sassan ba ku magantawa a kai. Iyayenmu ake ci ma zarafi. Yan Boko Haram kan titi titi suna ta kashewa, mun san za ce ba mu da kima a wajen. Mun tabbatar da yanzu ba ku da amfani a gurin mu. Wannan mazanci da kuke a baya na karya ne, mulkin da bai taka kara ya karya. Ni na faɗa da babban murya, na rantsi da Allah babu wanda za mu ƙara raga ma. Tunda abin mun gane na yin hankali ne, ya kamata ku ɗau mataki mana. Ko kan da mu ma mu kai nan za ku kasa gane kanmu, dan gaskiya tura ta cimma bango. Abin ya fice inda kuke tunani. Akan haka ne aka kashe mini ƙauna, yau an taba mini yaya. Jibi me zai faru? Allah ne dai an masani. A dogon mataki mana, a ɗau mataki mana. Ai sai nake gani cikin da ke da gaskiya yi uwa ba za ta huta shi ba. Ai sai rijiyar da ke da ruwa ake ɗibar sa. Ya kamata ku yi tunani ku gane guntun gatarin ku ya fi sara ka bani. Dan uwana, ka girge tara tara har gida tara, dan mu je gari tara inda mutum tara masu kishin kasan su so tara. Ya za ce mu ne ke wahala a ƙasar mu? Iyayenmu ba aiki ba zamani,